Ka yi abu a ce wannan abun ya saba wa addini, ka yi abu a ce wannan abun ya saba wa al'ada. Ku gaya mun, a cikin yan fim da suka sanu da mawaƙan da suka sanu, waye ne kafin ya sanu bai wannan abun ba? Waye ne bai ba? Tun daga kan manyan har zuwa ƙanana. Kowa in ya tashi neman ɗaukakansa da neman kuɗinsa, baya kallon addini ko al'ada, kawai abin da zai yi ya samu biyan bukatansa yake yi. Kuma dukansu idan suka yi lokaci da ta so ha a yi ta hayaniya, a yi ta hayaniya, wani ya saba, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Idan abu ka ba abun minti sati ɗaya, sati 2 ya wuce, shi ya kwashe abin da ya kwashe, ya samu kuɗinsa. Ku kuma hayaniyan da kuka yi ya wuce, kuma ku da ku ci gaba da goya masa baya a matsayin shi na mawaƙin, kuma ku ci gaba da kallon sa. Magana ya ƙare kenan. Duk masu kumfan bakin nan sai da suka yi irin wannan abun kafin suka zama abin da suka zama. Duk sai da suka yi kafin suka zama abin da suka zama. Amma su sun manta nasu, yanzu su sun zo suna magana akan na wani da yake yi yanzu, wanda abin da yake yanzu ma yafi nasu ma tsari, yafi nasu ma hankali ma da tsafta. Ya kamata mutanen mu su mai da hankali, su san me suke yi wana.